A fahimtar ku, wani striker ne ƙungiyar Barcelona ya fi dacewa su ɗauka daga cikin 'yan wasa guda uku ɗin nan, da ɗan wasa Serhou Guirassy da ɗan wasa Victor Osimhen da kuma ɗan wasa Julian Alvarez? Kamar shekaran jiya kenan ko jiya na ga rahoton da ke cewa, kun san dama maganar shi ɗan wasa Serhou Guirassy da ɗan wasa Julian Alvarez, tuntuni akwai rahoton da ke cewa ƙungiyar Barcelona na bibiyar 'yan wasan kuma suna son su ɗauke shi. Sai shekaran jiya ko jiya na ga rahoton cewa ƙungiyar Barcelona har ila yau suna bibiyan ɗan wasa Victor Osimhen, sun saka shi cikin jerin 'yan wasan da suke la'akari da su don maye gurbin ɗan wasa Robert Lewandowski. A nawa fahimtar, idan ka duba 'yan wasa guda uku ɗin nan, kowannen su yana ƙoƙari. Dan wasa Serhou Guirassy yana ƙoƙari a ƙungiyar Borussia Dortmund. Haka zalika ɗan wasa Victor Osimhen yana taka rawar gani a ƙungiyar Galatasaray. Haka zalika shi ma ɗan wasa Julian Alvarez yana taka rawar gani a ƙungiyar Atletico Madrid. Amma ana fahimtar, idan ka duba ka kwatanta irin ƙoƙarin 'yan wasa da kuma salon wasan 'yan wasa guda uku ɗin nan, a fahimta na, idan Barcelona za ta iya yin duk mai yiwuwa kawai ta kwantar da hankalinta, tunda ɗan wasa Frenkie de Jong ya sabunta kwantiraginsa recently. Kun san matsalar Barcelona shine financial issue ɗin nan, maganar wannan 1:1, wannan sharaɗin 1:1 da basu shiga ba har yanzu, shine ke kawo musu cikas wajen cinikayya, wajen sayan 'yan wasan da suke so, wajen tsara tawagar ƙungiyar Barcelona da suke so. Kun san tun da Hansi Flick ya zo ƙungiyar Barcelona ɗin nan fa, idan kuka duba, manage yake yi da 'yan wasa, bai samu wannan freedom ya ɗauko duk wanda yake so, duk ya tsara tawagar ƙungiyar Barcelona da yake so ba tukuna. A nawa fahimtar, ƙungiyar Barcelona ta mayar da hankali, a nawa fahimtar ya fi dacewa ƙungiyar Barcelona ta mayar da hankali ta koma wannan dokar 1:1. Duk yadda za a yi kawai su ɗauko ɗan wasa Julian Alvarez, tunda idan kuka duba, ai mafi yawanci 'yan wasan Barcelona sun sabunta kwantaragin sa, wanda hakan zai taimaka musu sosai financially. Ga ɗan wasa recently, ɗan wasa Frenkie de Jong, amma rage albashinsa kuma ya sabunta kwantiraginsa, wannan zai taimaka musu wajen komawa dokan 1:1 ɗin nan. Idan kuka duba, akwai wasan da suke shirin bugawa a watan Disamba, idan ba su ci gaba da gasar Champions League ba kenan, idan aka fitar da su a knockout stage na gasar Champions League, za su buga wani friendly match a watan Disamba, wadda kuma purposely za su buga wannan wasan ne saboda wannan ribar da za su samu, kuɗi da zai taimaka musu wajen financial issue ɗin nan. Kuma kun ga maganar komawa filin wasan su na Spotify Camp Nou. Idan kuka duba, komawa wannan filin wasan shi ma zai taimaka matuƙa wajen dawowa wannan batun 1:1 ɗin nan. Idan suka samu suka sayar da waɗannan kujeru na VIP, wannan kujeru na musamman wanda ƙungiyar Barcelona ke ta ƙoƙarin, in ba ku mance ba, ina ji tun last season suke ta ƙoƙarin yadda za a integrating na kuɗin kujerun, sun yi ma kujerun kuɗi gaba ɗaya yadda zai kama, suke ƙoƙari La Liga su integrating cikin financial income ɗinsu. La Liga ta ki amincewa, amma yanzu kun ga tunda an gama aikin, akwai yiwuwar, very very high chance, ƙungiyar Barcelona za su samu damar iya komawa dokar 1:1 ɗin idan suka sayar da waɗannan kujeru. Sannan kuma idan ka duba, kamar yadda na faɗi, in ka kwatanta ƙoƙarin 'yan wasa guda uku ɗin nan, shi ɗan wasa Julian Alvarez yana da farko yana ƙungiyar Atletico Madrid ne, ya riga da ya nuna ƙwarewarsa, ya tabbatar da ƙwarewarsa, irin ƙoƙarin da yake yi, yadda fahimtarsa na ƙwallon ƙafa yake, ya tabbatar da haka na ƙungiyar Manchester City a Premier League kenan. Kuma kun san duk wani ɗan wasan da zai iya yin ƙoƙari sosai, yayi fice sosai a Premier League, da there is high possibility idan ya je kusan koma ina ne zai iya yin wasa mai kyau. Sannan kuma idan ka duba international matches, a international games ɗin da yake bugawa a ƙasar Argentina, an ka duba irin ƙoƙarin sa, yana taka rawar gani, babu shakka wannan. Haka zalika idan ka duba ƙungiyar Atletico Madrid kuma, kaga wani added advantage da ƙungiyar Barcelona za ta samu shine shi dan wasan yanzu da yake ƙungiyar Atletico Madrid, kun ga automatically ya riga da ya fahimci yadda yanayin wasannin La Liga yake kasancewa. Ya riga da already yana da experience kenan, ya riga da ya gane yadda wasannin La Liga yake kasancewa. Kuma kun ga akwai kyakkyawar alaka tsakanin ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Atletico Madrid. So a taƙaice dai, a nawa fahimtar, dan wasan da ya fi dacewa ƙungiyar Barcelona ta ɗauka shine dan wasa Julian Alvarez, duk da na san cewa abin da zai ba wa ƙungiyar Barcelona wahalar ɗaukansa shine maganar financial issue, amma suna samu na komawa wannan dokar 1:1 ɗin nan, definitely ina tunani kuma ina fatan za su iya ɗaukar ɗan wasan. Amma menene fahimtar ku?